Sirran Gini, babi na 38. Bismillahirrahmanirrahim. Direban Mai Martaba ya ja shi zuwa gidansa, ya yi wanka a gaggauce, ya yi sallar asuba da azahar ɗin. Jallabiya kawai ya saka, sai duba time yake yi. Ya ƙosa awa 2 ɗin da za a bari wani ya zauna a gurinta ya yi, shi yake so ya zauna. Ya hau mota, direba ya ja suka koma asibitin. Inda ya bar su Ammu, a nan ya same su. Wani kallo Ammu ta watsa masa haɗi da jan kwafa. Ya yi kamar bai ji ba ma, ya fahimci ita kaɗai ce ba ta tausansa. Hatta da mahaifiyar Batul ta tausaya masa, ganin halin da yake ciki. Ya tsaya tsaye kamar marar gaskiya, duk kunya yake ji, saboda ganin kowa fa ya san abin da ya aikata. Sai wuraren 3 dakta ya ba da damar a zauna a inda take, saboda ta farka. Nursing sai kulawa suke bata ta musamman. Cikin natsuwa da ƙwarewa a aiki suka nufo ɗakin su duka. Ammu ta kalli Jarut ta ce, "Wai kai ina za ka?" Bayan sun shigo ɗakin, amma ba su kai ga ƙarasawa ga gadon da Batul ɗin take kwance ba. Tunda ta farka ta ƙura guri ɗaya da ido. Ita kaɗai ta san azabar da take ji a jikinta. Abubuwan da suka faru tsakaninta da Jarut suka dawo mata kai. Nan take ta ji tsanarsa fal a ranta. Dama ba son ta yake ba, kawai so yake yi ya zalunce ta, kuma burinsa ya cika. Ji take yi kamar ana hura mata wuta a jikinta. Ta lumshe idanuwanta, sai hawaye suka shiga wanke mata gefe da gefen kuncinta. Ƙaunar da take masa duka ta koma ƙiyayya. Khalid ne ya faɗo mata a rai, ta tabbatar da shi ne, ba zai sa ta wannan wahalar ba. Jarut ya yi kamar bai ji abin da Ammu ta ce ba. Ganin idon mutane ya sa ta ƙyale sa suka isa cikin ɗakin. Jarut ne ya riga kowa ƙarasawa ga gadon. Jin ƙamshin turarensa ya sa ta buɗe idanuwanta masu nauyi a kansa. Ta yi hanzarin runtse idonta kamar ta ga zaki. Hawayenta suka yawaita. Sai sannu Mai Martaba da Malam Wanzam da Ammu da Hassana suke mata. Ammu ta fahimci hawayenta da ya yawaita. "Ka fita don Allah. Ka sa yarinyar mutane a wahala, kuma ka zo ka tsaitsaya ka sa mutane a gaba. Marar mutunci kawai. Ai wallahi ni da kai mun zuba ta kenan." Ammu ta faɗi tana kallon Jarut wanda ke ta yi kamar zai faɗa wa Batul, jikinsa har rawa yake yi. Ya mata sannu ya fi sau dubu. Ya ɗago ya kalli Ammu jin abin da ta ce. Kowa a ɗakin juyowa ya yi yana kallon Ammu ɗin. Batul idanuwan tana rintse gam, ta ƙi buɗe su saboda ba ta so ta Jarut ɗin ma gabaki ɗaya. Kowa sai da ya juyo ya kalli Ammu jin abin da ta ce. A ɓangaren Jarut kuma marairaicewa ya yi. Ko me Ammu za ta yi masa ba zai fita ba. Ya yi alƙawarin zai ɗauka kuma, ko ba don shi ba. "Ranki ya daɗe, sai ya faru. Don Allah ki yi haƙuri, na tabbatar shi ma ba a son ran shi ba ne," cewar Malam Wanzam. Ammu ta ja doguwar kwafa saboda maganar Malam Wanzam ɗin, kawai ta bar shi. Ta ƙarasa sosai ga Batul ta shiga ba ta haƙuri. "Bari kukan kin ji? Ki yi haƙuri. Kowane guri ne ke miki ciwo? Ina doctor ɗin?" Ammu ta kashe maganarta tana kallon wata nursing da ke tsaye a ɗakin suka zo suka same ta. Ya shigo ya duba ta sosai. "Bai daɗe da fita ba kuka shigo. Mama, kin san yanzu za ta dinga jin zafi a ƙasanta, saboda ta sha ɗinki ciki da waje." Ammu ta kalli Jarut. Nursing ɗin na gama magana suka haɗa ido, ta watsa masa wani kallo. Allah kaɗai ya san haushinsa da ke cikin ran Ammu. Gefen gadon Jarut ya zauna, shi fa ko a jikinsa. Yana gani sai faman jifarsa Ammu ke yi da mugun kallo. Mai Martaba kam baki har kunne. Sai sannu yake ma Batul, ko gajiyawa baya yi. Ya ƙara jin yarinyar ta kwanta masa a rai. Ammu ta kira a waya ta sa aka kawo musu abinci, da kanta ta ba ma Batul ta ci ta ƙoshi. Ko kallon inda Jarut yake Batul bata yadda ta yi ba. Ta ci ta ƙoshi. Sam ba ta jin daɗin jikinta. Ƙasanta kamar ba nata ba. Jarut sai rawar jiki yake yi. Ammu na dakatar da shi. Sam bai ji haushi ba. Hassana sai kallon 'yarta take yi tana tausaya mata sosai.
Ta yi shiru kawai, ba ta mm ba ta mm. Sai wurin ƙarfe 12 Jarut ya bar asibitin, saboda Ammu ta kore sa. Kowa babu a asibitin daga Ammu sai Sahura mai aikinta. Ita ke jinyar Jarut. Ya so a bar masa matarsa ya yi jinyarta da kanshi, tunda shi ya sa ta a komai. Ko da ya koma gida ba bacci ya yi ba, sai zagaye yake yi, yana Allah-Allah gari ya waye ya nufi asibitin. Yau jin sa yake kamar sabuwar haihuwa. Babu komai a cikin kansa sai zallar nishaɗi da farin ciki. Amma farin cikinsa ya yi rauni saboda tauraruwarsa da ke kwance a gadon asibiti a sanadinsa. Alwala ya yi ya fara sallolin godiya ga Ubangiji. Zuwan Batul rayuwarsa alkhairi ne wanda ba zai yanke ba. Ta canza masa rayuwa, canjin da ko mafarki bai yi tsammanin samunsa ba. Ba shi ya kwanta ba sai wuraren ƙarfe 3. Kamar an tashe sa ya tashi ƙarfe 4:40. Ya yi wanka, ya yi sallah, ya nufi masallaci. Yana mai jin kansa yana ɗan juya masa. Yana dawowa ya jiri makullin mota ya nufi asibitin. Ko haske gari bai fara yi ba, ko tashi su Ammu ba su yi ba. Ya taɓa ƙofar ya ji a rufe, ya ɗan buga, ya ji shiru-shiru. Gudun kar ya tashe su ya sa shi komawa mota ya kunna AC ya kwantar da kujera. Ya kwanta, bai jima ba bacci ya yi awon gaba da shi, saboda yana da buƙatar baccin dama. Ba shi ya tashi ba sai ƙarfe 7:30. Ya isa ƙofar ɗakin ya murɗa, har yanzu ba su tashi ba. Ya tsaya ya jingina kansa da ƙofar ɗakin. Yana nan tsaye har Mai Martaba ya zo wuraren 8:30. "Nan ka kwana ne?" Ita ce tambayar da Mai Martaba ya yi masa zuciya fal tausan ɗan nasa. Tsugunnawa Jarut ya yi ya gaida mahaifinsa. Mai Martaba ya amsa haɗi da ƙara tambayarsa, "Nan ya kwana?" Domin da gani ya san ba yanzu ya zo ba. "A'a ranka ya daɗe, a gida na kwana. Sai dai na jima da zuwa tun 5:30, ina ga bacci suke yi," cewar Jarut. Mai Martaba ya ce, "Tun 5:30? Amma ka yi bacci kuwa?" Jarut ya ce, "Na yi ranka ya daɗe." "Don Allah ka kwantar da hankalinka, da sannu za ta samu lafiya iyalin taka, ka ji?" Mai Martaba ya faɗi cikin muryar kwantar ma da ɗan nasa hankali. Jarut ya ce, "Insha Allahu." Jarut na ƙoƙarin knocking ɗakin Mai Martaba ya ce ya bari kawai ya kira Ammu ɗin, domin jiya ya sa an kawo mata wayoyinta. Ya kira ta bugu biyu ta ɗaga. "Muna bakin ƙofa," Mai Martaba ya faɗi bayan ta ɗaga wayar. Ammu ta yi mamakin zuwansa da safiyar bayan ta san baya tashi a bacci sai wuraren azahar. Tabbas ta san ya shiga farin ciki wucewar tunaninta. Cikin hanzari ta ƙaraso ta buɗe masa ƙofar. Nan ta gan shi tsaye shi da Jarut. Da Jarut ɗin ma ta fara yin tozali. "Ammu, ina kwana?" Jarut ɗin ya gaida ta bayan ya tsugunna, a daƙile ta amsa masa. Yau ta fi jin haushinsa a kan jiya, saboda da ƙyar suka yi bacci yau saboda azabar ciwon da gabanta ke mata. An ba ta magunguna sosai, amma sai da Amma ta dinga tofe ta da addu'a kanan ta samu bacci ya ɗauke ta da ƙyar. Risinawa ta yi kaɗan ta gaida Mai Martaba. Ya amsa sai murmushi yake yi. Ya tambaye ta mai jiki, ta amsa masa da sauƙi. Jarut kam da ya tambaye ta ya mai jiki bata ba shi amsa ba. Ya raɓa ta ya wuce cikin ɗakin. Ammu ta biyo sa baya tana mamakin rashin kunyarsa ta yanzu, ta fara wuce misali. Dole rashin kunya ta ƙaru tunda a gadon bacci na ya kwanta da matarsa, Ammu ta faɗi a ranta kafin su ƙaraso cikin ɗakin ita da Mai Martaba. Har Jarut ya isa bakin gadon da Batul take kwance. Tana ta baccin wahala sai yamutsa fuska take. Tashi ta yi, ta yi wankan tsarki, ta yi sallolinta a zaune. Cikin baccin ƙasanta ya yi tsami, zafin da yake mata biyu ne. Ga zafin da Jarut ya ɗora mata, ga zafin ɗinkin da aka yi mata. Bacci take sosai saboda rashin bacci da bata yi ba sosai na dare. Don ma likita ya shigo ya mata allura, aka sa mata sabon drip. Tun dare likitoci ke ta ƙoƙari a kanta yadda bata yi bacci ba.
Haka Dr. Ahmad bai yi bacci ba shi ma. Asibitin akwai kulawa sosai. Ammu, ya jikin nata don Allah? Ya sake tambayar Ammu fuska kamar zai yi kuka. Wani kallo Ammu ta watsa masa kamar yadda ta saba a jiya da yau. Ganin idon ubansa kuma ya tsare ta da ido, shi uban nasa ya sa ta amsa da "Alhamdulillah, da sauƙi." Jarut ya juyo ya kalli Mai Martaba, ya san saboda shi ne ta amsa masa. Don haka ya ce, "Abba, don Allah ka ce ma Ammu ta yi haƙuri. Wallahi ba laifina ba ne. Ni ma da na san wannan halin za ta shiga ba zan yi ba wallahi. Kar ka damu ɗana, na maka uzuri. Ita ma Ammu ɗinka za ta yi maka insha Allahu." Mai Martaba ya faɗi maganar yana kallon Ammu ta haɗa rai tam, saboda ita fa ba za ta gane ma Jarut ba. Kawai ta ɗauki abin da ya yi a mugunta da rashin sanin darajar mace. "Ki fahimce sa don Allah giwata," cewar Mai Martaba. "Hmm," kawai Ammu ta ce. Ta zauna kan kujerar da ke facing gadon Batul. Mai Martaba ya zauna gefenta, kasancewar kujerar two-seater ce. Shi kuma Jarut ba kunyar ido ya zauna gefen gadon saitin kan Batul. Ka ga irin halin rawar jikin nasa da ya koyo, ko Mai Martaba? Ammu ta faɗi tana nuna wa Mai Martaba Jarut. Jarut ya yi kamar bai ji ma me ta ce ba. Mai Martaba ya yi mata magana ƙasa-ƙasa. Jarut bai ji me ya ce mata ba. Sai ta yi shiru ba ta ce komi ba. Da ba don ganin idon Mai Martaba ba, da tuni Ammu ta kore sa a ɗakin. "Ai yanzu mun zuba ni da kai wallahi," Ammu ta faɗi a ranta tana kallon Jarut. A nan ya wuni ranar ma. Wuraren ƙarfe 11 su Ammu da Malam suka zo, suka kawo musu abinci. Sai lokacin Batul ta farka ta ga mutum zaune a kanta. Da shi ta fara cin karo, da ta buɗe idanuwanta. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta. Shi kuma yana jin ta motsa ya gane ta farka. Sannu ya shiga mata kamar zautacce, haɗi da tambayar ta me take so ta ci. Ta yi masa shiru, ta ƙara juya fuskarta gefe sosai. Jarut ya ƙara tabbatarwa Batul ita ma fushi take da shi. Gaba ɗaya 'yan ɗakin sai da suka tausaya masa, ganin yadda yake ta rawar jiki a kan Batul ɗin. Ba kamar ma mahaifiyar Batul ɗin, ta tabbatar mijin 'yarta na tsananin son ta. Duk ta fi kowa tausaya masa. Abinka da zuciyar mace. Ammu ce dai ko kallon inda yake bata yi ba. Ta taso ta ɗago Batul da ƙyar ta zauna. Ta taimaka mata ta yi brush, ta haɗa mata tea da kanta take bata a baki. Tana yamutsa fuska take sha, sam bakinta bai mata daɗi. Hassana da Malam Wanzam sun ji daɗin ganin yadda Ammu ke ta ba wa Batul kulawa. Ko ita Hassana bata isa ta ba wa Batul irin kulawar da Ammu ke bata ba. Duk kowa sai da suka zama 'yan kallo. Gaba ɗaya jinyar Ammu aka bar mawa. Jarut kam sai aikin siye-siyen kayayyaki yake yi, da shi da Mai Martaba. Ɗaki ya zama kamar za a buɗe shago da kayayyakin daɗi. Satinsu ɗaya a asibitin aka sallame su, saboda Batul ta samu sauƙi sosai. Jarut ya sha kyara a asibitin a gun Ammi, amma sam ko a jikinsa, bai ji haushi ba. In dai a kan Batul ne, bai da zuciya ko kaɗan. Ko da suka dawo gida Ammu ta ƙara kakkare komi, ta ƙi ba da space ɗin da Jarut zai keɓance da matarsa. Shi kuma kamar zautacce kullum sai ya zo gidan. Ƙarfe 10 a gidan take masa. Shi da Batul sai dai kallo. Ga shi yana tsananin yunwarta sosai. Ta kuma cika sosai saboda tana samun kyakkyawar kulawa a gun Ammi. Ta gurin Amma ma ana ta bata kulawa. Yau kimanin satinta ɗaya da dawowa gida, jiki ya yi normal, saura abin da ba za a rasa ba. Har yanzu ba ta ko kallon Jarut. Haushinsa take ji sosai. Azabar da ta ji ba ta manta da ita ba. Ta sha wuyar da tunda ta zo duniya ba ta taɓa shan irinta ba. Da ta gansa sai abubuwan su faɗo mata a rai. Ƙarfe 11:30 zaune take a falo ita da Ammu duk suna kan kafet. Batul ta tasa kular a gaba tana cin dahuwar zabuwa mai mugun daɗi. Duk Ammu ta yi mata.
Ta ba ma Malam Wanzam ya kawo mata, shi dai bai san meye a ciki ba, kuma bai tambaya ba. Ganin yadda Jarut ke rawar kai da jiki, Ammu ta tabbatar dole sai an tashi tsaye akan gyara, domin a gaban kowa yi yake yi kamar zai faɗa wa Batul ɗin. Gaskiya Ammu, ba daɗi. Batul ta faɗi tana cin dahuwar zabon, tana yamutsa fuska. Ammu da ke kallonta ta ce, ki yi haƙuri ki daure ki ci, ai daman magani bai da daɗi. Batul ta ƙara yamutsa baki tana tauno naman da ke cikin bakinta. Ta ce, maganin meye Ammu? Ammu ta yi murmushi ta ce, maganin gyara ne. Duk su ne kike bani ke ma Ammu? Cewar Batul. Eh, duk su ne. Ammu ta bata amsa. Daidai Jarut ya sako kai cikin falon bakinsa ɗauke da sallama. Idanuwansa direct suna kan Batul. Ita ma ɗagowa ta yi ta kalle shi suka haɗa ido. Ya sha ɗanyar shadda kasancewar ranar Juma'a ce. Kansa sanye da hula. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san baya cikin natsuwarsa. Ya riga ya fara saninta. Kuma gashi hakan ta zo ta faru. Kuma an hana sa sake yin komai. Hanzarin ɗauke idanuwanta Batul ta yi. Ya ƙaraso ya tsugunna ya gaida Amma, ta amsa haɗi da tsare fuska. Saboda ta fahimci in ta sakar masa fuska a gabanta ma yana iya abin da ya ga dama. Ya zauna kusa da Batul yana leƙen abin da take ci a kular. Yana so ya tambayi menene sai kuma ya yi shiru. Jiya ma ya zo ya ga tana ci. Ya kalli Ammu shi ma ya wani sha kunu. Yau abin da ke ransa yake so ya faɗi. Ya yi gyaran murya ya ce, Ammu, ina so mu yi magana. Ina jin ka, Ammu ta ba shi amsa a taƙaice. Don Allah yanzu yaushe Batul za ta dawo ɗakinta? Tunda na ga ta samu sauƙi ai. Saboda Allah Ammu. Yarinyar nan tunda dai Allah ya sani matar aure ce. Ai ya kamata ta koma ɗakin mijinta. Ta zo ta tare a nan saboda Allah fa. Ya faɗi idanuwansa tar akan Ammu, ko kunya babu a tare da shi. Balle tsoro. Jiya da ciwo ya kwana. Kallon shi Ammu take yi a ranta tana mamakin rashin kunya da ya haɗu da rashin imaninsa. Ni kake gaya wa matar aure ce? Ammu ta faɗi tana ƙara tsare gida, haɗi da galla masa wata uwar harara. Ya yi shiru dai yana kallon Batul. Ya buɗe baki zai ƙara magana saboda abin na cinsa. Ni dai wallahi Ammu. Sai kuma ya yi shiru, tunawa da ya yi uwarsa ce. Ammu ta kau da kai gefe haɗi da fara masa faɗa. In ban da aikin rashin mutunci ka jefa 'yar mutane a wahala, ko warkewa ba ta yi ba, don rashin mutunci irin naka kuma? Sai ta ja tsaki, takaici ma ya hana ta ta faɗi abin da take so ta faɗi. Mamakinsa sai ƙara rufe ta yake yi. Me kike ci? Ina jin yunwa. Jarut ya faɗi yana leƙen abin da Batul ke ci. Ya matsa haɗi da ƙoƙarin sa hannu. Ammu ta ce, in ka sa hannunka zan ɓata maka rai. Don Allah malam tashi ka tafi gidanka ka ji ko? Jarut ya dakatar da sa hannun nasa a kular. Gum matsar da hannunsa cikin dabara ya shafi ƙirjin Batul ɗin. Ba tare da Ammu ta ankare ba. Batul ce kawai ta fahimta, ta ƙyale shi, ta san yana sane ya gogar mata ƙirji da bayan hannu. Girgiza kai ta yi haɗi da ɗauke kanta a kansa. Ki yi haƙuri Ammu, zan ci abinci don Allah. Baka ci abinci ba ne a gidanka? Cewar Ammu. Jarut ya wani marairaice. Yanzu Ammu na wulaƙanta sa son ranta, shi kuma kamar marar zuciya. Yadda ya marairaice ya sa Ammu ta ji tausansa, kuma daga gani ta fahimci da gaske yunwar yake ji. Abinka da uwa, ta kalle shi ta ga idanuwansa na kan Batul. Girgiza kai kawai ta yi haɗi da cewa, ka tashi ka je dining ka ci abinci. Please, Ammu, ko wani zai kawo min nan. Cewar Jarut. Miƙewa Ammu ta yi ta nufi dining saboda ba za ta iya ganinsa yana jin yunwar ba. Gaba ɗaya hankalinta ya tafi. Tana buɗe kuloli. Tana ƙoƙarin zubo masa abincin. Jarut ya kalli Batul ya yi murmushi ya ce, na gode, ina ƙara godiya da wannan guri mai babbar kyauta da kika bani. Allah ya yi miki albarka, duk da na ga fushi ma kike yi da ni. Ya ƙarashe yana kai hannu ya matsi ƙirjinta.
Batul da ke jin abin da take cewa, ko kallon shi bata yi ba. Sai da ya taɓa mata ƙirji ne ta yi hanzarin kallon dining side ɗin da Amma ke tsaye. A gurin ta ga hankalinta baya kansu. To masu sauraro.